Glitz Fair, taron da ake yi duk shekara, amma wannan shine karo na 12. Kuma kun san wannan taro yana tara manya da ƙananan waɗanda suke kasuwanci da sana'o'i, inda za mu ga ƙayatattun abubuwan da suka kawo mana. Ku biyo ni ku ga irin kayayyakin da suke da shi. Maza ku biyo ni.
An gabatar da taron baje kolin 'yan kasuwa na Glitz Fair karo na 12 a gidan taro na The Afisant Grand Marquis Magaji Rumfa, Nasarawa GRA da ke cikin garin Kano. Glitz Fair taro ne na tsawon kwanaki 2 da ake yi duk shekara, wanda ke haɗa kan matsakaita da ƙananan 'yan kasuwa da masu siyan kayayyakin a wuri ɗaya.
Na ga abubuwa da yawa sun burge ni sosai, kuma na samu kaya a farashi mai sauƙi na siya.
Gaske da yadda ake ciniki da yawa, ake mu'amalar kasuwanci da dama, komai yayi kamar yadda ya kamata.
Ina da exclusive humorous, nan kuma ina da oil perfumes, authentic ones.
Ina sayar da kayan kicin kamar yadda kika gani.
I sell duvet, interior deco, very affordable at discount price for today and tomorrow.
A wannan taro, ana samun mabambantan masu kasuwanci kama daga masu sai da huluna, takalma, kayan kwalliya da ƙawa, atamfofi, mayafai, dogayen riguna da malesuka da yaduka na maza da mata. Sai kayan makulashe da tanɗe-tanɗe da nau'ikan abinci mabambanta. Bayan nan kuma akwai kayan kicin, kayan amare da turarukan kamshi, kayan wasan yara da dai sauran abin da ba a rasa ba. Taron baje kolin Glitz Fair na samun ziyartar baƙi na musamman daga ciki da wajen garin Kano, inda kowa ke fito da hajarsa don tallatawa da rage farashin kayayyakin nasu ga masu siya.
Coming all the way from Kaduna, na fara sana'a tun ina shekara 15, and all I can say here is alhamdulillah, alhamdulillah.
Mun zo muku ne tun daga Abuja, mutanen Kano, mun kawo muku turare.
Su kuma masu siye kan zo ne don kwasan garaɓasa da rahusa na kayan da aka yi baje koli a wannan wurin. Wasu kuma daga cikin mahalarta wannan taro na zuwa ne don samun nishaɗi da kashe kwarkwatar idonsu.
Na ji daɗi da na zo wurin nan, na ga cewa 90% ɗin wurin nan mata ne suke sai da abubuwa. Don haka mata na gida, ku daure ku fito fara business, zama ba naku ba ne ba. 20,000 ne gaba ɗaya budget ɗina.
Ita ma Arewa 24 ba a barta a baya ba a wannan gagarumin taro.
Wato abin da ya kawo ni wannan wajen zuwa ne in haɗa wa Safiya kayan lefe masu kyau saboda aure ya matso.
Ahmad Adam shine wanda ya kafa baje kolin 'yan kasuwa na Glitz Fair, ya bayyana dalilinsa na kawo 'yan kasuwa ƙanana da matsakaita a lema ɗaya don yin kasuwanci da cinikayya.
Wato yanzu Glitz Fair ta cika shekara 9 kenan, kuma alhamdulillah Glitz Fair dama focus ɗinmu shine zamana cewa mun haska sana'o'in da suke baje koli tare da mu, sun sami damar da za a san su, su tallata kayan kasuwancinsu kuma duniya ta san su. Glitz Fair mun taimaka kuma mun yi empowering sana'o'i sama da guda 4,000, ma'ana taimako ta ɓangaren hanyar yadda za su samu kuɗi, yadda za mu wayar musu da kansu, sannan kuma yadda za mu ba su damar samun su kulla sana'a, su kulla alaƙa na kasuwanci, ma'ana networking kenan. Sana'o'i da dama sun sai da kayansu kuma sun haɗu da sababbin mutane kuma sun fuskanci hanyoyi da dama wajen bunƙasa kasuwancinsu.
Wannan Glitz Fair lokacin da vendors za su sayar da kayansu, su haɗu da new clients, su haɗu da new customomi, to just have fun and then create a brand visibility and make their brand to be known to new and old customer.